Suke jama kansu. Mun gano wannan? Wallahi jama'a, akwai yaro ɗan poli ne nan, sun gama jarabawa nan da suka gama kwanan nan, yazo zai man sallama, muna gaisa sai fashe da kuka. Ya ce, ana zaune kalau, kai me ke faruwa? Sai ce, mala, abu biyu karatun da kake mana. Ya ce tun da nake a duniya ban taɓa jin wa'azi da karantarwa a garinmu ba sai da na zo nan. Ya ce yanzu na gama makaranta zan tafi, ba zan ƙara ji ba. Ya ce na biyu, ya ce ba abin da nake misin illa karatun sallah da asbahi. Ya ce malam, na zo garin nan ban da lafiya. Ya ce bayana ciwo yake yi. Ya ce ranar farko da na zo na bi limancin sallan asuba a nan, ya ce wallahi ina komawa gida na kwanta, ina tashi na ji baccin ciwon ya tafi. Ce Allah ya raba ni da shi. Ya ce yana jin karatun Qur'an ne mamaki yake ce, malam, ka ga shekaru na, in yaran da ke limanci a wurin nan suna yi. Ya ce ne mamaki inda ni asarar rayuwa na ban iya ba. Ya ce na shiga makarantar hadda, ana mana haddan nan ranar Alhamis da Juma'a, yanzu nisanci wannan abin ke. Ya ce kuma bai da ƙarfin da zai dawo wajen da ya zauna. Ya ce amma wanda ya ɗauki nauyin shi ya yi karatun nan zai je tuntuɓe shi, in har zai ci gaba ɗaukar nauyin shi wallahi zai zo ya zauna. Kuka yadda ka san fa an ƙwace ma ɗan yaye. Ila za ku gane misalin. Kaga ɗan yaye ba a ce mai komi ba ma ya aka ƙare. Ina ga an ba shi iloka ya fara tsotso aka ƙwace. Tab. To ku ji, mu da abin ke cikinmu ko damuwa ba mu yi ba, wallahi ko damuwa ba mu yi ba. Akwai fa wanda yake Tudun Wada yake gaya min cewa wallahi muna gama sallah kafin su su fara. Ya ce amma tashi yake ya tsaya sai ya gama jin sallan asibahin mu duka. Shi bai wasa a masallacin da ake yi ba. Mun gane? Shi da ɗauka ya kasa da ake sawa. Sai wata rana ya zo nan da magariba, limamin da ke limancin ya ji shi ne fa, ya leƙa ya ce ya subhana.